Daga yau da daren nan ka shata ya za ka yi ka zama mai arziki. Amma fa ka yanke jakin kasala. Ku nemi Abokin Fira juz'i na 3. Akwai labari yana da tsawo, zan ba da shi a nan ba don cewa ban zai dakatar da ni. Na labari true life story zamanin daular Banu Umayya. ‘Yan dakon jaki su uku suna fira, guda yake cewa wai da Allah yanzu idan na zama sarkin musulmi me kuke so in maku? Sai suka bushe da dariya. Ka taɓa ganin ɗan dakon jaki ya zama sarkin musulmi? Sai ya dage. Sai guda ya ce to ni dai in ka zama sarkin musulmi ka bani kyautar doki 100 da bayi 100 da ‘yan mata 100 da jaka 100 na zinari. Kiɗan sai ce ni in ka zama sarki so nake ka sa a ɗora ne akan jaki a juya fuskata a shafa min gawayi ana yawa ana jama'a ga Dujjal ya bayyana. Ku je ku karanta labarin. Yana komawa gida sai wannan tattauna ta fara zo masa. Sai ce gaskiya ne fa, ɗan dakon jaki ba zai zama sarkin musulmi ba. Don haka kawai sai je kasuwar sayar da jakin, ya bar wannan sana'a ita. To me zai yi? Ya ci tunani kawai sai shiga aikin ɗan sanda. Da yake ya saba da aikin ƙarfi, tun wurin tireni ya fara fice. Ai nan take sai gashi ya zamo leader na wani group na ɗalibai. Kai kafin ya ƙare aiki yana jiransa. Wasa-wasa har ya zan kwamishinan 'yan sanda na jiha. Ana haka wani dalili ya kama ya zo headquarter Dimashq, sai sarki musulmi ya riƙe shi. In dai taƙaice muku labari, sai da ya riƙon ƙwaryar sarauta wani lokaci da sarki ya mutu yaro sana ƙarami aka wakilta shi, sai da ya zama shi ministoci da limamai da alƙalai da attajirai da kowa sai an zo a yi briefing. Bai manta da waɗancan abokan nasa guda biyu. Sai dai sa aka je ƙauye aka zo da su. Aka ce sarkin musulmi na kiran. Me ya ɗan mu da sarkin musulmi? Ya aka yi samu ma? Ko lumin kaso mu bai samu ba. Aka zo da su suka faɗi suka yi gaisuwa, ya ce ku ɗaga kai ku kalle ni. Ai kowane su da ɗan kai sai ya soki. Wai kuwa da gaske wani ne? Abu Amir ne? So sai kayanka jakin kasala za ka iya kai wurin. Don haka ka shirya za ka zama ɗan gote. A ba ku so kenan. Manyan masu kuɗi na Gombe ba. Kai targetin wani cikin su kwanga ban san su ba ko? Mai daribe ya ba nan ke Borno yake. Eh? Mai zare ko? Wa yake so ya zama mai zare? Eh?
Wani matashi.
Eh? Ya sunansa?
Alhaji Sani Hussein seatmate ɗina ne.
Eh?
Alhaji Sani Hussein
Alhaji Sani Hussaini.
bencin mu ɗaya da shi a makaranta.
To kaga da benci kuɗi amma yanzu yana sayan irin ka guda 30. Ba a sayar da irin, ba a sayar da irin ka shine matsalar.
Matashi matashi ne shine zai zama role model.
Ba a sayar da irin. Wai abin da ke so in ce, ka shata a rayuwarka ga abin da kake so za ka cin masa, amma fa sai da himma, sai da jajircewa. Daga ƙarshe ni abin da nake roƙo don Allah, duk wanda Allah ya masa hanya to ya jawo su a cikinta. Babban matsalar mu ita ce muna sa ƙyashi. Wani lokaci Allah ya buɗe maka hanyar sana'a, duk wanda ya zo zai shiga cikinta sai ga ya zama maka kishi. Shekara har shekara, kai ma ciwon kasala ya kama. To duk lokacin da kana da yadda za ka yi ka amfani kanka ka kasa yi, to kana da kasala, kuma kasala yake shedanci. Kasalalle shine wanda yake raina aiki kaɗan amma ya zaman banza. Kasalalle shine wanda yake mafarkin ci gaba amma bai iya tashi ya yunƙura ya yi abin da zai kawo ci gaba. Ko a cikin dabbobi akwai masu himma, akwai masu kasala. Kamar da muke mutane muke daban da ɗabi'unmu daban-daban, haka mutane, haka dabbobi suke. Misali gizo-gizo, musamman baccen gizo-gizo, tun haihuwar cikin saƙa take har ta mutu. Amma kaga maciji duk zaluncinsa, Duk ta'addancinsa in ka gan shi a rami ba shi ya tona rami, bai ya tona rami shi. Kasalalle ne. Hankaka duk inda ka ganta da abinci bushe sai ya mutu take ci, ba ta yi kashe na kanta. Amma shaho baya cin batacci. Shi kuma zaki baya cin abin da ya kwana, ka ji manya. Duk kaga nama a bakinsa fresh, yau aka kashe shi. Baya cin dabbar da ta mutu jiya ko aka kashe ta jiya. Bushiya ba ta da zuciya, tana ana korarta tana dawowa. Haka za ka iske duk yadda dabbobi suke da halittunsu, haka cikinmu mutane iri-iri. To ana ya kamata mu koyi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta himma. Tun tashin manzo Allah bai tashi da kasala, ya tashi da sana'a, ya yi kiwo, ya raki baffan saurin fatauci. Kai a ƙarshe dalilin fatauci ma ya samu jarin aure. Domin ita mai arzikin, ita mai kamfanin, ita ce ma ta ce ta ga mijin aure, kuma ta ji ta gani har Allah ta'ala ya tabbatar da wannan. Don haka Ibn Qayyim yake cewa masu hankali sun haɗu akan cewa ba a cimma daɗi da daɗi. Masu hikima suka ce ginshiƙan talauci shida ne. Wannan yana nan cikin Duniya Makaranta. Akwai gidan rediyo da ke sa Duniya Makaranta a nan? Ina san a Bauchi so uku suke sa shi kullum. Ginshiƙan talauci guda shida ne. Ka saurara ka ji, kana da wani a cikinsu? Yawan bacci, da yawan hutawa, da yawan fushi, da yawan tsoro, da yawan rowa, da yawan kasala. Duk wanda kake da shi a nan baya bari kai arziki. To duniya da lahira na masu himma ne. Domin ko a lahira abin da Allah ta ce wa tilkal janna allati uristumuha bima kuntum, ina alarammomi, bima kuntum ta'maluna ko ta'lamuna. Ashe ba wai ku yi ta karatu ba, a'a, ta'maluna, ku yi ta karatu, ku yi ta aiki. Saboda ka za mu ga da yawa akwai mutanen da ke fama da talauci ba don komai ba, don suna da ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda shida da muka zana. Wasu na cikin rayuwar kaskanci saboda suna son hutu. Wani ya saba da bashi kyauta, don haka bai iya neman na kansa. So ko yaron ka kar ka koya mashi kullum ka bashi, koya masa ya zai yi ya samu na kansa. Wani kuma ya riga ya saba da wulakanci. To ya ku yan uwa, in muka yi nazari za mu ga kowane muna da wani nasibi na kasala ko wasu daga cikin abubuwan guda shida da muka faɗa. Wani na iya zama malami ba bai tashi karatu, kaga ba zai zama malami. Kullum gane yake ya makara, a yanzu zan nemi ilimi, ka nema a yanzu mana. Akwai wanda ya taɓa shiga gonar ilimi bai ji labarin Ibn Hazm ba? Ba ku taɓa ji labarin Ibn Hazm ba? Ibn Hazm ya yi littafi sunansa Al-Muhalla bil Asar. Malamai suka ce idan baka karanta Muhalla na Ibn Hazm da Mughni na Ibn Qudama ba, bai dace kai fatawa ba. Kun san sanda Ibn Hazm ya fara karatu? Yana ɗan shekaru wajen 43. Shi ba ya zuwa makaranta. Ran ya shigo masallaci sai ya zauna, sai na ce masa kai jahili, tashi ka yi nafila. Manzo Allah ya ce ba a zama masallaci sai an yi nafila. Sai tashi yi nafila. Kashi gari da shigowa masallaci me zai yi? Sai ya kabbarta. Sai wani ya riƙe rigar sai ce kai jahili, manzo Allah ya hana sallah bayan la'asar. Ya ce a wallahi mutanen da za su yi wasa da ni da yawa. Sai ya fara zuwa makaranta. Su ba a makara. Wani na iya zama gogaggen ɗan siyasa, amma bai iya take risk, bai iya faɗi tashin da 'yan siyasa ke, ko baya yadda a zage shi. Wani na iya zama rikakken ɗan kasuwa, amma bai shirya mashiga hada-hada ta saye da sayarwa da bagenin, ko yana tsoron hasara, ko yana jin tsoron bashi, tunda dole kasuwanci sai hada da bashi wani lokaci, saboda sai ga ya ja da baya. So a kowane fanni na rayuwa akwai raggo, akwai kasalalle. Dan uwa, kar ka yadda ka zamo shi. Daga yau da daren nan ka shata ya za ka yi ka zama mai arziki. Amma Amma fa ka yanke jakin kasala. Ku nemo Abokin Fira juz'i na 3. Akwai labari yana da tsawo, zan ba da shi a nan ba don cewa man zai dakatar da ni. Na labari true life story, zamanin daular Banu Umayya, 'yan dakon jaki su uku suna fira. Guda yake cewa, wai da Allah yanzu idan na zama sarkin musulmi, me kuke so in maku? Sai suka bushe da dariya. Ka taɓa ganin ɗan dakon jaki ya zama sarkin musulmi? Sai ya dage. Sai guda ya ce, to ni dai in ka zama sarkin musulmi, ka bani kyautar doki 100 da bayi 100 da 'yan mata 100 da jaka 100 na zinari. Kiɗan sai ce, ni ka zama sarki so nake ka sa a ɗora ne akan jaki, a juya fuskata, a shafa min gawayi, ana yawa ana jama'a ga Dujjal ya bayyana. Ku je ku karanta labarin. Yana komawa gida sai wannan tattauna ta fara zo masa. Sai ce gaskiya ne fa, ɗan dakon jaki ba zai zama sarkin musulmi ba. Don haka kawai sai je kasuwar sayar da jakin, ya bar wannan sana'a ita. To me zai yi? Ya ci tunani, kawai sai shiga aikin ɗan sanda. Da yake ya saba da aikin ƙarfi, tun wurin tireni ya fara fice. Ai nan take sai gashi ya zamo leader na wani.